Waɗannan su ne yaran da bidiyon suke trending a satin nan, wanda tabbas in dai ka ji labarin yaran nan sai ka tausaya musu, wanda ko ni ya taɓan zuciya sosai. Shi wannan ɗan babban mai jan riga yana da cutar paralyze a ƙafarsa wanda ba ta barin shi ya taka normal, shi kuma ƙaramin ba shi da ita. Amma ko kusan da cewa a haka ma neman kuɗi suke yi, suna yawo bola bola ne, suna tsincar roba matacciya da sauransu su haɗa su je su siyar. Ga su ƙananan yara amma kuma da babbar zuciya. Ɗaya daga cikin ma'aikatan Spotlight Humanity shi ya ɗauki wannan bidiyon, sponsored by Madina. Nan shine lokacin da ya fara musu tambaya, yake ce musu, kuna jin daɗin wannan aiki? Suka tabbatar masa eh, tabbas suna jin daɗi domin suna samun kuɗi. Ƙara musu da tambaya, me kuke yi da kuɗin idan kun samu? Suka ce saboda mu samu damar siyan jakar baya ta makaranta mu koma na zuwa makaranta. Ya salam, sai na ji wani iri a zuciyata. Ya kuma tambaye su, to me wannan? Sai suka ce masa plastic ne, irin damage plastic, ma'ana roba haka wadda ba ta da kyau, da kuma sauran gwangwanaye da suke samu su zuba a ciki su je siya. Ya ƙara musu da tambaya, kuma kuna samun kuɗi sosai? Suka ce eh, a rana mukan samu 20 cent, wanda shi dai currency ɗin cent ana iya amfani da shi a sauran rassa na duniya, amma cent na US ne, ma'ana United States. Kuma 1 cent daidai yake da penny guda ɗaya. Daga cikin ƙasashen da suke da currency ɗin cent akwai European Union da kuma Estonia, sai Hong Kong. Ƙididdigar coin ɗin cent guda ɗaya guda ɗaya guda 100 shine dala guda ɗaya, ma'ana cent 100 shi yake daidai da dala ɗaya. Da kuma sun ce suna samun 20 cent a rana, wanda in kai converting ɗinsa da kuɗin Najeriya bai fi irin 200 da naira 15 ba. Ya ƙara musu da tambaya ya ce, sai me kuma kuke yi da kuɗin? Suka ce eh, tabbas suna taimakon mahaifiyarsu da wannan kuɗi, dan wani lokacin ma har kaza suna siya, kamar a irin babbar rana ta Juma'a. Allah sarki. Ai kuwa take mutumin ne ya ɗauko kuɗaɗe masu yawa, ga sunan kamar da kuke gani. Ya ba wa yaron nan mai cutar paralyze, ya ce masa ka riƙe wannan domin ya taimaki ɗan uwanka da kuma mahaifiyarka. Take yaron ya reply yake cewa eh, tabbas wannan kuɗi zai taimake mu a rayuwa. Sai zuciyata ta yi wani iri. Ya godiya sosai, suka gaisa. Shine yaron ga sunan suka juya ma suka tafi gida. Allah sarkin iyawa, ya salam. Allah ya ba mu ikon taimakon na ƙasa da mu. Yawa, sorry mutane na, ga wani post nan da Aminu J Town ne, wanda wani tsoho ne yana cikin mawuyacin hali, wanda yana buƙatar taimako inda ba kwa tunani. Ga wanda yake da halin taimakawa wannan tsoho da kuma ragowar yaransa da matarsa, ga su nan da suke wajen gari. Ga account number nan na Aminu J Town, ku tura da abin da za ku iya taimaka min. Allah ya sa mu a cikin ladan. Amin. Ni ne naku Sultan.